Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Maimun, episode 49, wadda Maman Mama ta rubuta. Idan Gari TV kuma suke karanto muku. What? Ya tambaya da mamaki. Ban maimaita tambaya ta ba, sai ruwa da na zuba a kofi na miƙa masa. Bai karɓa ba, na ajiye masa a gabansa. Ya sake tambaya ta, "Me kika ce?" Na kalle shi cikin ido na ce, "Cewa ne me yasa kake shan giya?" Ya ɓata rai sosai ya ce, "Wa ya faɗa miki?" Na shiru ban kalle shi ba. Can ya ce, "Damn it, Steve ne na sani, ko ba shi ba ne?" Na ce, "Tun kafin mu yi magana da Steve na sani." Ruwan da na ajiye masa ya ɗauka ya shanye, sannan ya miƙe ya bar dining area ɗin ya koma cikin falo. Ni ma na miƙe na bi bayansa. Na zauna kujerar kusa da shi. Jin ba shi da niyyar yin magana yasa na sake cewa, "Baka ce komai ba fa." Ya juyo fuskarsa yana facing ɗina. Ya wani ɓata rai ya ce, "Don Allah mu ajiye wannan maganar. I really don't want to talk about this." Ni ma na ɓata rai na ce, "Why not? Sai bayan an yi bikin mu tukunna za mu yi maganar?" Look Sultan, da a ce zan rabu da kai saboda kana shan giya, da tuni na rabu da kai. Amma ba wai hakan yana nufin na yi na'am da ɗabi'ar ba. Ina dai saka ran cewa za ka daina. Na yi maka magana ne yanzu saboda na ga har mun fara maganar zuwan ka gurin Daddy. Don haka ya kamata duk wani personal issues ɗinmu mun yi solving. Na ɗan yi shiru ina karantarsa. He looks really disturbed. Ya saka duk hannayensa a cikin gashinsa. Na ci gaba. Na san kusan kashi 70 matsalolinka da ke haɗa ka da polisawa are related to your drinking habit, saboda faɗar Annabi ne cewa ita giya ita ce shugaban dukkan alkaba'i. Za ta iya saka mutum ya yi sata, zina, har ma kisan kai. Sultan, zan yi tolerating komai a kanka, amma ban da miji mashayi. What if wata rana ka dawo gida a buge kai mun duka? Da sauri ya kalle ni ya ce, "I will never hurt you." Na ce, "You can't be sure. Duk sanda ka sha za ka fita a hayyacinka. Maybe ma ba za ka gane ko wace ce ba." Alamun ɓacin rai ne ƙarara a fuskar sai ce, "Please ki daina wannan maganar mana. Wai what has come over you ne today? Ke fa baki san komai akan maganar nan ba, kuma ban yi niyyar ki sani ba har abada. Yadda kika ɗauki abin san ba haka yake ba. Amma na miki alƙawarin wata rana za mu yi maganar, amma ba yau ba. Ba za ki gane halin da nake ciki ba ne kafin in haɗu da ke, kuma ba za ki gane yadda na canza bayan na haɗu da ke ba." Na ce, "Na yarda ban gane ba, kuma watakila ba zan taɓa ganewa ba. Ni yanzu dai please so nake kai man alƙawari guda ɗaya, kaman alƙawarin cewa ba za ka sake taɓa giya ba." Ya jingina da jikin kujerar da yake kai ya zuba min idanuwansa. A hankali ya ce, "Ba abin da ba zan iya yi miki shi ba." Na girgiza kaina na ce, "A nan kuma ka yi kuskure a duk canjin halayen da kake ƙoƙarin yi tun da muka haɗu. Dan ni kake son yin canjin? Abin da nake so ka yi shine ka canza dan kanka, ka gyara ba dan ni ba sai dan kanka. Dan ka gyara tsakaninka da Ubangijinka. Idan Allah ya dubi niyyarka ya ga cewa dan shi kake ƙoƙarin gyara rayuwarka, sai ya taimaka maka. Amma idan ya ga cewa dan ni kake ƙoƙarin gyarawa, sai ya barka da ni, ko kuma ma ya hana ka ni ɗin gaba ɗaya." Sai yanzu na ga damuwar fuskarsa ya ragu, a hankali ya fara murmushi, idonsa a cikin nawa ya ce, "Na gode da tsananin son da kike nuna min. I love you too. Na miki alƙawarin wata rana za mu zauna zan baki labarin akan my drinking habits, yadda na fara shan giya da kuma struggles ɗina a kai." Na lumshe idona ina jin tausayinsa a raina. Oh dear Sultan, what other dark secret are you hiding? Ya sake langwabar da kai gefe ya ce, "Please mu bar maganan nan haka. Okay, dan Allah ki yi min murmushi in ga dimples ɗinki mana." Na rufe fuskata da hannayena ina jin kunyar kallon da yake yi min. Daga nan muka bar maganar, muka koma plans na rayuwarmu, don yanzu gaba ɗayan mu mun yi shirin taryan koma menene zai faru. Sultan ya yanke shawarar ba zai gaya wa babansa ba, saboda ya san ba zai shiga maganar ba. Ya yanke shawarar zai samu kawun shi Galadima. Amma abu na farko sai ya fara ganawa da Daddy na. Ni kuma na yanke shawarar samun Uncle Aliyu in yi masa bayanin komai akan Sultan. Na yanke wannan shawarar ne saboda sanin halin Daddy na. He is too smart. Idan na ce shi zan yi wa bayani, har sai ya tono abin da bai kamata ya sani ba. Sai da 10n dare ya wuce sannan Sultan ya tafi. Ina shiga gida na tarar da Momi da Amina jugum jugum a falo sun saka uban kaya a gabansu. Na ƙarasa nima ina kallon kayan. Kayan da Sultan ya lodo min a America ne. Dama ya ce zai yi min shipping ɗinsu nan. Ashe ya riga ya turo su, shine yanzu ya aiko min da su cikin gida ba tare da ya gaya min ba. Yauwa, ku yi haƙuri, jiya mun yi mistake mun ce Abdallah. Asalin sunan Sultan ɗin Abubakar. Momi ta ce, "Shi Abubakar ɗin naki ce masa aka yi in za a zo zance tare da kayan lefe ake tahowa?" Daga ni har Amina dariya muka yi. Na ce, "Momi, kayan lefe kuma?" Ta ce, "To in ba lefe ba waɗannan uban kayan na menene? Ki kirawo shi tun kafin ya yi nisa ki ce ya dawo ya ɗauki kayansa. Ke ma kin san in daɗin ku yana nan ko da wasa babu wanda zai shigo masa da waɗannan kaya cikin gidansa."
Na lankwasar da kai na ce, "Momi, tsaraba ce fa ya taho min da ita tun daga America. Kuma yanzu idan na mayar masa, shi namiji yaya zai yi da wannan kayan matan? Kuma ba a nan ƙasar ya saya ba, balantana ya mayar musu." Ta kalle ni ta ce, "Wato tare kuka haɗa plan ɗinku kenan ko? Ke kika ce ya sayo miki kenan?" Na yi dariya na ce, "Wallahi Momi, ba ni na roƙe shi ba, kuma ni ban ma san ya aiko da kayan nan cikin gidan ba. Ko gaya min bai yi ba." Ta sake kallon kayan ta ce, "To yanzu ya kike so a yi da su?" Amina ce ta tashi da sauri ta ce, "Ni dai bari in fara zaɓar rabona." Nan ta baje kayan tana zaɓa. Na ce da Momi, "Kin ga yanzu na huta da siyan kayan tsaraba in za mu tafi Najeriya." Dama Momi ta san halina na kyauta. Duk sanda za mu je Najeriya sai na kusan yi wa account ɗina tas, saboda kowa sai na sai masa wani abu. Tun daga kan tsofaffi har zuwa kan jarirai. Hafsat har mamaki take yadda aka yi na san kowa a familin mu, duk da kuwa ba tare muke ba. Tun daga ranar kullum a nan gidan Sultan yake dinner, kuma sosai muke ƙara shakuwa da juna ni da shi. Ban taɓa tunanin cewa wani mutum zai iya yi wa wani irin son da muke yi wa juna ba ni da Sultan. Wani lokacin a gidan Hafsat muke haɗuwa, amma sam yanzu na daina bin shi yawo. Ko za mu fita ma sai tare da Amina ko kuma da driver. A duk sanda muka haɗu a gidan Hafsat, in dai Zaid yana nan sai ya yi wa Sultan tambayoyi akan a ina ya karatu, kuma a ina yake aiki da dai sauransu. Ni har kunya nake ji tunda an yi tambayar nan ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Amma Sultan sam baya nuna damuwarsa, sai dai ya ta bashi ansa. Rannan dai bayan Sultan ya fita sai Hafsat ta ce, "Darling, wai me yasa kake yi wa Sultan waɗannan tambayoyin ne?" Zaid ya ce, "Wallahi na rasa dalili. Kullum na gan shi sai in ji tamkar na san shi, kuma na rasa inda na san shi. San babu wani guri da muka haɗu da shi." Hafsat ta ce, "Ka san waɗansu haka suke, kama ce kawai. Maybe ka san wani mai kama da shi ne." Zaid ya girgiza kansa ya ce, "Na san shi ko kuma wani da yake kama da shi from somewhere, I just can't place my finger on it." Kwanci tashi har lokacin bikin Nuruddin ya zo, nan muka shirya ina mu ina mu sai Najeriya. Sultan ya riga mu yin gaba saboda wani aiki da ya taso masa. Kwana 2 muka yi a Abuja muka wuce El Leman. Abin da nake tunani kuwa shi ya faru da ni, don kowa muka haɗu sai ya tambaye ni, yaushe ne naku bikin? Ni dai kawai dariya nake ina bin su. Munir kuwa kamar jela, haka yake ta bina duk inda na yi. Mutane kuwa da sun gan mu sai su ce, "Our next amarya da ango." Ni kuwa haushi kamar ya kashe ni. Kuma wai duk da muna tare amma haka nake ganin sa a gurin 'yan mata. Da karya da akuya kowa ya gani in dai da siket a jikinta to sai ya bi ta. Sai dai in ya gani ya maze kamar ba shi ba ne. Sultan kuwa rikice min yayi, wai lalle sai ya taho gurin bikin. A cewarsa, ai shi kenan sai ya gaida duk uncles ina da kuma 'yan uwana ma duk su gan shi. Da ƙyar na hana shi, kuma na san abin da yake damunsa shine ya san dole muna tare da Munir. Sau da yawa in muna waya in ya ji muryar namiji sai ya tambaye ni waye wannan. Sultan akwai kishi, ni har tsoro ma yake bani. Na hana shi bi na Leman saboda bana son haɗuwar shi da Munir, dan na san ba za a kwashe da daɗi ba. Na fi son sai na je gurin iyayena formally kafin su haɗu. Masha Allah, an yi biki lafiya an gama lafiya. Na yi ta yi wa 'yan uwa rabon kaya kamar yadda na saba. Nuruddin ya gina gidansa mai kyau a nan Leman ɗin inda za su zauna shi da amaryarsa. Muna zuwa ganin gida kuwa na saba da amaryar don ita ma mai son mutane ce. Nan muka yi musayar namba. Ana gama biki Uncle Aliyu ya kira ni falon waje. Ni na san kwanan zancen kuma na shirya. Ina shiga na gan shi shi da Uncle Rufa'i, na gaishe su na zauna a ƙasa. Uncle Aliyu ya ce, "Maimunatu, kin san dalilin kiranki da na yi?" Na gyaɗa kaina. Ya ce, "To ya muke ciki?" Na ce, "Uncle, da akwai wani, ina son ku sa masa rana ya zo ya gaishe ku. Na so ya gaida Daddy tun a England, amma kuma ba su haɗu ba. Insha Allah Daddy yana dawowa zai je ya same shi, sai kuma ya zo gurin ku kuma." Uncle Rufa'i ya ce, "Madalla, Allah ya sanya alkhairi. In ya zo mun gan shi kuma za mu saka a yi bincike a kansa. Kin tabbatar shi kike so?" Da sun kuyar da kaina ban ce komai ba. Ya ce, "To alhamdulillah. Shi kuma Munir ya kuke ciki da shi?" Na ce, "Uncle, shi Munir ai na riga na gaya masa tun da, shi ne dai yake haƙura har yau. Ni dai uncle wannan ɗin dai." Ya ce, "Wannan ɗin dai shi kike so ko?" Na shiru. Uncle Aliyu ya ce, "Kar ki damu Maimunatu, babu wanda zai yi miki auren dole. Maganar Munir kuma za mu san yadda za mu yi da ita yadda ba za ta ɓata zumunci ba. Shi wannan ɗin da kike magana a kansa ya sunansa? A ina yake? Ɗan waye shi?" Na ce, "Sunansa Abubakar Sadiq, a Abuja yake." Na ɗan yi shiru sannan na ce, "Ɗan sarkin Abuja ne." Uncle Rufa'i ya ce, "A, ki ce da princess muke magana." Na rufe fuskata ina dariya. Uncle Aliyu ya ce, "Ban san 'ya'ya nawa ke ga mai martaba ba, amma na san akwai wani ɗansa fitinan ne. Ko ma dai menene, ki kai shi gurin yaya ambassador ɗin in ya dawo, tunda shi ya fi ni sanin kan Abujan. Allah ya miki albarka." Na ce, "Amin, na gode uncle." Ba mu bar ‘yan Leman ba sai da su Daddy da Yawali suka zo tukunna. Kwanan su 2 sannan muka koma Abuja gaba ɗaya.
Ranar da muka koma, a ranar Sultan ya zo. Duk gidan a hargitse yake saboda ana general cleaning da ake yi. Don haka a mota na ga Sultan. Ina shiga da sallama ya ce, "Look what you have done to me." Na kalle shi sama da ƙasa na ce, "Me na yi kuma?" Ya nuna min wuyansa. "Ba ki ga ramar da kika saka ni na yi ba?" Na yi dariya na ce, "Ni ban ga wata rama da kai ba, Sultan. Gashi nan har ka yi wani fresh da kai, har ka ajiye tumbi." Da sauri ya shafa cikinsa. Ganin yana ƙoƙarin ɗaga shirt ɗinsa ne sauri na ɗauke kaina ina dariya. Ya ce, "Please, dan Allah, tumbi na yi?" Na ce, "Wasa fa nake maka." Ya wani ɓata fuska. "Amma wannan ai mugun wasa ne. Kin san ko yadda bana son tumbi? Amma ke kin ga yadda kika yi kiba kuwa? Dama ku Fulani nan haka kuke da wayo. Sai ku tafi ruga ku je ku yi ta cin daɗi, ku ci kaji, ku ci zabi, ku sha nono." Na ce, "Kuma mu ci kwai ba?" "Kar ka damu, in dai leman ce har sai ka gaji da zuwanta." Daga nan muka koma hirar yaushe gamo. Na bashi labarin yadda muka yi da Uncle Aliyu. Ya ce, "Daddy fa?" Na ce, "Tare da shi muke yanzu. Zan tuna wa Momi ta gaya masa sai ya baka ranar da zaka zo." Shi kuma ya bani labarin cewa ya samu Mai Girma Galadima da maganar. Ya ji daɗi sosai, kuma ya ce in dai an ce turo iyayensa to ya zo tare da gaya masa. Shi zai yi masa komai. It's like everything is falling in place. Matsala ta ɗaya ce yadda zan yi convincing Daddy ya karɓi Sultan, amma shi ma na samu solution. Project ɗin da na rubuta akan Sultan zan bashi, in ya ƙi yadda kuma in ce masa ya bincike. Da daddare na samu Momi na tuna mata maganar Sultan, na ce ta gaya wa Daddy, ta ce za ta gaya masa, amma ya ce mata gobe zai koma England. Da akwai waɗansu takardun da zai cike, amma ba zai daɗe ba zai dawo. Na ji babu daɗi sam, amma we are ready to wait. Wace gari tun da na tashi nake jin zuciyata babu daɗi. Irin feeling ɗin nan da mutum yake ji idan wani abu mara daɗi zai faru. Na yi ta tunani ko zan tuno wani abu da na yi ba daidai ba, amma na kasa tunowa. Sultan na kira na tambaye shi if he is alright, kuma daga muryarsa na gane cewa ba shi da matsala. Jin yadda nake jin babu daɗi shi yasa ya ce zai zo da yamma. Yamma na yi na shirya cikin doguwar riga purple mai ratsin pink, na yi rolling gyale pink. Ina gama shiryawa Sultan ya kira ni ya ce ya zo. Part ɗin siya Walid na saka aka buɗe masa ya shiga, sannan na fito. Ina shiga falon na tarar da shi ya buɗe fridge ya ɗauko drink yana sha. Na tsaya ina kallon sa na ce, "Wannan wani irin bako ne? Daga zuwa sai buɗe wa masu ɗaki fridge." Ya juyo ya kalle ni dan bai ma san na shigo ba. Ya ce, "Waye bakon? Ni a gidan nan ai sai dai in sauƙi waɗansu." Na shiga na zauna tare da gaishe shi, ya amsa sannan ya zauna akan center table ɗin gurin yana kallo na, ya ce, "So, what's the problem?" Na ce, "I don't know. Kawai dai ina jin ba daɗi ne. I just want to confirm if you are alright." Ya yi murmushin nuna jin daɗi ya ce, "I'm okay, I really am. Maybe akan tafiyar Daddy ne kike feeling bad. Tunda ba daɗewa zai yi ba ai babu wani problem ko?" Na ƙirƙiro murmushi na masa. Nan ya zauna yake ta bani labarai da za su saka ni farin ciki. In no time kuwa sai gani na ware ina dariya sosai. Yana cikin bani labarin Amir yayi wata budurwa Kanuriya. Sai kawai ji muka yi an buɗe ƙofar falon. A tare muka ɗago kai muka kalli ƙofar. Yayan Habib ne a tsaye. Yadda muke kallon sa shi ma haka yake kallon mu. Sultan ya miƙe da murmushi ya doshe shi yana miƙa masa hannu. Kallo ɗaya ya yi masa ya wuce shi yana ƙaraso inda nake zaune a daskare. Ya nuna Sultan da hannu ya ce, "Moon, me wannan yake yi a gidan nan?" Na buɗe baki amma na kasa cewa komai ganin yadda kamannin Yaya Habib suka juye. "Tambayar ki nake yi, me wannan yake yi a gidan nan?" Murya na rawa na ce, "Guri na ya zo." Na kalli Sultan na ga mamaki a fuskarsa, na sake mayar da kallo na kan Yaya Habib wanda har yanzu ni yake kallo, ya ce, "Amma ya muka yi da ke? Kin faɗa min cewa ba kalan ki ba ne, kuma kawai kina using ɗin shi ne saboda project ɗinki. Ko ba haka muka yi da ke ba?" Rasa amsar da zan bashi na yi, na sake kallon Sultan. Nan na ga ya fara haɗa fuska. Na ce, "Yaya Habib, please don't do this." Ya ce, "Don't do what? Ke fa kika faɗa min cewa da kin gama using ɗin shi for the project zaki masa kafa. That is exactly what you told me. Kuma yanzu kin gama, so ban ga dalilin da yasa zaki ci gaba da ganin sa ba. I see no reason why you should waste his time any longer." Yana faɗin haka ya juya ya koma gaban Sultan, ya tsaya ya ce, "Look man, this will be the last time da zan ganka tare da ƙanwata. You are not her type. Kai ba kalanta ba ne, ita da kanta ta faɗi haka. Kawai amfani take da kai don ta cimma burinta na rubuta project ɗinta. Kuma ta gama. So Allah raka taki gona." Gabaki ɗaya kamannin Sultan sun canza, idonsa ya rikide ya zama jajawur. Bai ce da Yaya Habib komai ba, sai ya ƙaraso inda nake. Da sauri na miƙe tsaye na ce, "Sultan, listen to me. Sultan, saurare ni please. Abin da ya faɗa ba haka ba ne. Kai kafi kowa sanin cewa ina son ka." Yaya Habib ya ce, "Bullshit." Wani irin juyi Sultan ya yi, ya danki wuyan Yaya Habib ya yi baya da shi ya haɗe shi a jikin bango. A zabure na ƙarasa gurin na fara ƙoƙarin ƙwace Yaya Habib. Nan da nan hawaye suka fara zuba a idona. Hawayen da Sultan ya gani a idona ya sa ya saki Yaya Habib.
Shi kuma duk da shakar da ya sha amma bakinsa bai mutu ba, ya ce, "Kai kana tunanin kowa mahaukaci ne irin ka? Waye kake ganin zai ɗauki yarsa ya baka?" Ya juyo kaina ya ce, "Ke kuma ki sani, I'm going straight to mommy dan sai ta ji." Daga haka ya juya ya fice. Kujera na samu na zauna na rufe fuskata da hannayena ina kuka. Ina jin Sultan ya kuma dawowa ya zauna akan center table ɗin gabana. Ya ce, "Maimunatu, me mutumin nan yake cewa ne? Do you really told him cewa I'm not your type?" Na buɗe fuskata amma ban kalle shi cikin ido ba. Ya sake cewa, "Wani project yake magana akai kuma? Shin da gaske kin rubuta project a kaina?" Na ce, "Sultan, saurare ni, duk yadda ka ɗauki maganar nan ba haka take ba." Ya katse ni. "Shin da gaske kin rubuta project a kaina ne? Yes or no?" Na ce, "Yes, amma." Da sauri ya miƙe ya sa kafa ya daki kujerar kusa da ni. Ni ma na miƙe na ce, "Sultan, ka saurare ni mana, ban yi haka don in ɓata maka rai ba. Ina ta so in gaya maka. Ban san yadda za ka ɗauki maganar ba ne." Ya juyo yana kallo na, a hankali ya ƙaraso inda nake tsaye. Ya matso sosai har sai da ya haɗa goshinmu guri ɗaya, sannan cikin murya mai kama da raɗa ya ce, "Fuck you." Rintsa ido na kawai na yi, hawaye na zuba, don na san babu abin da zan ce masa ya saurare ni. Ban buɗe ido na ba sai da na ji ƙarar rufe ƙofarsa. Da sauri na bi bayansa, kafin in fita daga falon har ya shiga motarsa ya tayar. A guje cikin motar, don Allah ne kaɗai ya taimaki mai gadin mu, da sauran kaɗan Sultan ya ciki da shi. Alhamdulillah, muna godiya ga duk masu sauraron littafin Maimun da kuma subscribers ɗinmu gaba ɗaya. In Allah ya yarda gobe za mu kawo muku ci gaba, wato episode 50 kenan. Ku kasance tare da mu. Ga mazauna Saudiya masu son sayan katin Smile Voice ko a buɗe musu sabon layi, sai a tuntuɓe mu ta WhatsApp ta namba kamar haka: +234 90 67 24 86 29. Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.